Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya baki ɗaya. A wannan zama ne na musamman mai taken "Ta tabbata Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara bai zagi fiyayyen halitta ba, sallallahu alaihi wasallam." Da farko, bayan budewa da addu'a da muka yi, kamar yadda muka saba, wannan program wancan mun riga mun gama. Wannan ya kamar yadda muka faɗa, zama ne na musamman, is a special sitting. Wannan ba ci gaba ba ne na wancan da muka kammala. Wannan wani ɗan ƙwarya-ƙwarya ne. Naga ya kamata mu ɗan sake zama, ko da ba lokaci mai tsawo ba, mu ga wasu abubuwa masu mahimmanci wanda ya kamata a ce al'ummar musulmai sun samu wayewa a kansa. To, da farko dan ɗan yi sharhi a kan shi wannan sashe na 39, ƙaramin sashe na ɗaya na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, kamar yadda aka mai gyara. To, idan muka duba shi wannan sashen, tunda duk abin nan da muke a ƙarƙashinsa muke, shi ya ba mu dama, shi ya ba mu izini, shi ya ba mu iko mu yi, to shi ya sa dole ya zama wajibi mu sake yin magana a kansa. Wanda ina roƙon mai kallo da sauraro da ya haƙuri ya saurare ni akan wannan sashe na 39, ƙaramin sashe na ɗaya, saboda mahimmancinsa da kuma akwai dalilin da ya sa dole zan yi bayanai a kansa. Kuma kamar yadda muka saba a baya, duk zama in mun zo nakan yi shimfiɗa akan abu takwas, 10 zuwa 12, amma wannan da yake zama ne na musamman, akan shi wannan abu ɗayan kawai zan ɗan yi shimfiɗa, shi sashe na 39. To, shi wannan zama na musamman ya ƙunshi abubuwa guda shida. Na farko, godiya ga al'umman musulmai gaba ɗaya na duniya. Abu na biyu, shawarwari akan shiga ɗariƙa ko ƙungiya da na nema a bani shawara wace ƙungiya ko ɗariƙa ya kamata na shiga. To, akwai abubuwa da an tutturo shawarwari, to za mu ga wace ƙungiya ce Allah ya bata wato yawan ƙuri'u, wacce ya kamata a ce na shiga. Sai abu na uku shine za mu ga maganar gurfanar da Baba Impossible a gaban kotu, a ina aka kwana. Sai abu na huɗu, za mu duba yadda fasalin littafi ya canza. Sai abu na biyar, za mu duba abin da ya faru a kotu ranar 18 ga watan 8 shekara ta 2021, da kuma me zai iya faruwa a zama na gaba na ranar 2 ga watan 9 shekara ta 2021. Sai abu na shida na ƙarshe, za mu shawara ga shi mai girma Attorney General and Commissioner for Justice of Kano State, da shi Malam Abdul Nasir Kabara, da shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To, akwai shawara wacce za a ba su, wacce Allah ya sa Allah ya kaddara sun karɓi wannan shawarar, to duk wannan dambarwa da ake yi za ta zama tarihi, za ta zo ƙarshe. To, wannan su ne abubuwa guda shida wanda za mu tattauna a kansu. Za mu gan Allah ya sa a zama na farkon nan ya lokaci ya bamu, to in kuma ya kamata sai mun yi zama na biyu a yau ɗin dai, to za mu duba mu gani, amma za mu yi abubuwan a gurguje. To, kamar yadda na faɗa, ita shimfiɗa na wannan sashe na 39, akwai dalilin da ya sa na ce zan yi shi, kuma ya kamata a ɗan saurare ni minti 5 haka zuwa 6. Shi wannan 'yanci na faɗa albarkacin baki na Constitution na Najeriya, sashi na 39, ƙaramin sashi na 1, kamar yadda muka saba faɗa, this is the right to voice out, ma'ana 'yanci ne na ka yi magana. It is the right to hear and be heard, 'Yanci ne na ka yi magana kuma a saurare ka, including the freedom to refuse to voice out. Kuma ya haɗa 'yanci ne na in ka ga dama ma ka kai magana, ka ja bakinka kai shiru. Every citizen is entitled to freedom of expression. Kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin yayi jawabi, including the freedom to receive and impart information or ideas, wanda ya haɗa da 'yancin ka karɓa ka kuma yaɗa duk wani bayani da wata wato fahimta taka, without interference, ba tare da an tsangwame ka ba ko an ci zarafinka. Accordingly, saboda haka, no person should be denied the freedom to express himself. Babu wani mutum da za a hana shi ya bayyana kansa, either orally, ko ta hanyar baki, or in writing, ko a rubuce. Every person is free to write. Kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin ya yi rubutu, and publish materials, ya kuma wallafa ko ya buga wasu abubuwa, either in form of a book, ko a littafi, newspaper, ko jarida, magazine, ko mujalla, pamphlet, ko kuma ya ƙaramar takarda, and state therein, ya kuma bayyana a ciki, his views, wato fahimtarsa, or opinion, ko ra'ayinsa, as regards certain things or ideas, akan abin da ya shafi wani abu ko wata fahimta. He also has the right to own, yana kuma da 'yanci ya mallaka, to establish, ya kafa, and operate, ya kuma aiwatar, any medium of disseminating information, duk wata hanya ta yada bayanai, ideas, ko fahimta, and opinions, ko ra'ayi. Accordingly, saboda haka, he is free to establish and operate private school, newspaper or other publishing company, etc., for the purposes of educating other persons. Saboda haka mutum yana da 'yancin ya kafa kauda makaranta ce mai zaman kanta ko jarida ko wani kamfani na yada bayanai da manufar ilmantar da sauran mutane. A person is free to own, haka kuma mutum yana da 'yanci ya mallaka, to establish, ya kafa, to operate, ya gudanar, television or wireless broadcasting station, ya kafa talabijin ko wani abu na yada labarai, such as radio station, kamar gidan rediyo da sauransu. To saboda haka a nan wannan 'yancin, kamar yadda muka gani, ya baka dama ta kowace hanya da za ka iya yada duk wani bayani ko wani information ko ideas ko opinions ko views. To a nan sai muka fuskanci cewa babu inda aka ce idan mutum yana operating ɗin abin da ya shafi downloading cewa ba zai iya yada karatun wani malami ba, ko ba zai yada wani fahimta ba, ko ba zai yada wani abu da ya shafi ilimi ba. Mutum yana da 'yanci ya zaɓa a addinin Musulunci a wannan ƙungiyoyi, ya ce shi ƙungiya kaza ita kaɗai zai ringa sa karatunta, ita kaɗai zai ringa sa wa mutane. A cikin ƙungiyar ma yana da 'yanci ya ce malami kaza shi kaɗai zai ringa tura bayanansa da karatuttukansa, ba kuma wanda zai tsangwame shi. Babu inda doka ta hana shi, babu inda aka ce kada ya sa karatun wani malami. Ko da doka ta ce ta hana wannan malamin ya yi wa'azi ko ya karatu, amma ba cewa aka yi kada a ji karatunsa da ya yi a baya ko ka a yaɗa karatunsa da ya yi a baya ba. Saboda haka wannan 'yanci ya ba masu downloading iko da izini ba tare da an tsangwame su ba su yaɗa duk wani karatu na malami ko su yaɗa duk wani wa'azi na malami ba tare da an takura musu ba ko an gindaya musu wasu sharaɗai cewa kar su sa karatun malam wane, kar su sa wa'azin malam wane. Wannan sashi na 39 ƙaramin sashi na 1 bai hana su ba, ya ba su iko su yada, ya ba su iko su aiwatar da duk karatun wani malami ko wa'azin wani malami ba tare da an hana su Cewa kar su sa karatun malam wane ko kar su sa karatun malam kaza da sauransu. To, shi wannan 'yanci na 39 ƙaramin sashe na 1 na Constitution na Najeriya, wato da Hausa ana ce mai 'yancin faɗa albarkacin baki. To, abin da za mu yi la'akari da shi a nan, shi wannan 'yancin, kamar yadda suke cewa, is not absolute, ma'ana ba saki ba ƙaidi ba ne, ma'ana it has certain restrictions, wato yana da togaciya. Akwai abubuwan da shi wannan sashe na 39 bai yadda ka aiwatar ba, bai yadda kuma ka faɗe su ba, bai yadda kuma ka rubutu a kansu ba. Kamar yadda za mu gani, the right does not give any person the immunity to every possible use of a language. Shi wannan 'yanci bai ba ɗan ƙasa wani takariya da ya amfani da harshensa ta kowane hali ko yadda ya ga dama ba. Wannan sashe na 39 yana da togaciya, wato ba an ba wa ɗan ƙasa 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa, ya amfani da harshensa ta yadda ya ga dama ba tare da la'akari da wasu abubuwa ba. Accordingly, saboda haka, dangerous or offensive statement or utterances, duk wasu kalamai marasa daɗi ko kuma kalamai wanda za su kawo tunziri ko wanda za su kawo rashin zaman lafiya, whether written, wanda aka yi su a rubuce, or oral, ko aka yi su da baka, are not allowed. Wannan sashin bai yadda a yi su ba. Equally, daɗin daɗawa, the law does not give a person the freedom to speak anyhow of government. Shi wannan sashi na 39 ƙaramin sashi na 1 bai ba wa mutum 'yancin ya yi magana yadda ya ga dama a kan gwamnati or other individuals, ko ragowar mutane. One is free to speak anything of himself. Amma mutum yana da 'yancin ya yi magana a kan kansa duk yadda ya ga dama. Amma akan abin da ya shafi gwamnati ko abin da ya shafi ragowar mutane, wannan sashen bai ba wa mutum 'yanci ya yi magana yadda ya ga dama akan gwamnati ko ya yi magana yadda ya ga dama akan ragowar al'umma. Amma idan akan karan kansa ne, yana da iko ya yi duk abin da ya ga dama. Saboda haka, but he has no such right over others, amma bai da 'yanci akan ragowar mutane. So any statement, duk wani bayani, calculated to lead to disorder, duk wani bayani wanda zai haifar da zaman lafiya ko tashin hankali ko rudani, whether directly or indirectly, kai tsaye ko ba kai tsaye ba, is not protected by the Constitution. To, Constitution bai yadda da wannan bayanin ba. Citizens are free, as said earlier, 'yan ƙasa suna da iko kamar yadda aka faɗa a baya, to air their views and opinions, su bayyana ra'ayoyinsu da fahimtarsu, in private or in public, a ɗaiɗaikunsu ko a cikin jama'a, such as in political or other campaign, a harkar abin da ya shafi siyasa ne, and the other gatherings, da sauran tararruka na mutane, whether political, ko na siyasa, religious, ko na addinai, social, ko na zamantakewa, economic, ko na tattalin arziki, educational, ko na ilimi, insofar as that is met within the limit allowed by the law, har idan za a yi wannan bayanan cikin doka abin da ta faɗa ba tare da an wuce gona da iri ba. Thus, saboda haka, the statement, duk wani bayani, whether written or oral, a rubuce yake ko a baka, must not be defamatory, ba zai zamana akwai ƙazafi a cikinsa ba, seditious, ko kuma wani rubutu da aka yi wanda zai sa a yi wa gwamnati bore ko a ci mutuncin gwamnati, obscene, ko ya zamana zai ɓata tarbiyya, or contemptuous of the court, ko kuma zai nuna ga rashin ladabi ga kotu. To, saboda haka, kamar yadda za mu gani, shi wannan 'yancin na faɗa albarkacin baki ba 'yanci ne saki ba ƙaidi ba, kamar a ce an ba wa ɗan ƙasa dama ya faɗi duk Abin da ya ga dama, ya rubuta duk abin da ya ga dama. A'a, akwai abin da ake cewa restrictions, wato akwai togaciya. Akwai abubuwan da idan kai ko ka faɗe su ko ka rubuta su, ba za ka ce ai sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 ya baka yanci ba. Sai ya zamana akwai togaciya kamar guda huɗu. Shine muka ce duk abin da za ka faɗa ko za ka rubuta ko za ka yaɗa, ya zamana is not defamatory, babu ƙazafi ko cin zarafin mutane ko gwamnati. It's not seditious, sannan ba abu ba ne wanda yake ɗauke da wato rubutu akan yi wa gwamnati bore ko a sa a tsani gwamnati ko a sa a ringa zagin gwamnati. Obscene in nature, ya zamana kuma baya ɗauke da wasu abubuwa wanda za su gurɓata tarbiyya da kuma halayyar mutane. And it must not be contemptuous of the court, kuma ya zamana baya nuna cin zarafi ko yi wa kotu rashin ladabi. To a nan za mu ga duk wanda yake sana'ar downloading, in dai ya tabbatar cewa duk abin da zai tura baya ɗauke da ɗaya daga cikin abu hudun nan, to babu inda aka ce kada yi, babu inda doka ta ce kada yi. Ya dai tabbatar duk wani abu da zai watsa ko zai tura ko ma menene, ya zamana babu ƙazafi a ciki, ya zamana babu bayanai wanda za su tada hargitsi, ya zamana babu bayanai wanda za su gurɓata tarbiyya, ya zamana babu bayanai wanda za su sa a jinin gwamnati, ya zamana ba bayanai ba ne wanda za su nuna rashin ladabi ga kotu. To in dai mutum ya tabbatar da abin da yake turawa babu ɗaya daga cikin abu hudun nan, to babu inda doka ta hana shi. Saboda haka zai iya ci gaba da al'amuransa, sai in an nuna mai cewa ga abin da kake turawa ɗaya daga cikin abu hudun nan ne da doka ta ce kada ai. To wannan shine na ce a ɗan bani lokaci a ɗan saurari wannan bayanin. Saboda haka wannan a taƙaice kenan. To yanzu bari mu koma cikin gundarin shirin namu. Amma kafin mu shiga cikin gundarin shiri, kamar yadda na faɗa, abubuwa shida ne za mu yi magana a kai. Na farko, jawabi ne na godiya ga ɗimbin al'umman musulmi. Amma kafin mu shiga, bari mu ɗan ji mabuɗin kunne, mu ɗan shakata da wannan minti ɗaya da rabi ɗin, mu ɗan ji, sannan sai mu dawo. Shin da gaske Malam Abdul ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam?
An ce na zagi ma'aiki, lalle ni ma zan buƙaci ni na faɗa wanda ya zama zagin, sai in duba an gani. Idan zagin ne, lalle ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ka tsare ni. Zagin ma'aiki musiba ce da lallai babu kamanta. Allah ka tsare ni. Wanda har ya iya nuna min ga kalmar zagi da kai haƙƙin ma'aiki, wannan masoyi na ne, domin zan gaggauta tuba ba tare da wata wata ba. Amma dai yanzu bai zan ce tunda ba a gaya min zagin ba, ni ma haka nake jin an ce suna faɗa. Amma dai abin da na sani, zagin dai wasu suka yi nake masa zagin. An nasabta wa Annabi al'amura waɗanda ba Annabi alaihi salatu wassalam ba, gaba garin mutum ko ni ko kai aka nasabta wa wannan abu, to ba zai shiru ba, zai iya yin sai tsarkake kansa daga abu. Wasu ne suka zo rututu aka nasabta wa ma'aiki, ni kuma daga a matsayina na masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masanin girmansa, ya waje ba in musa waɗannan abubuwa. Haka in wannan musa waɗannan abubuwa shine zagi, a lalle ne an nasabta Annabi al'amura iri-iri miyagu, kuma ina musa su, kuma zan ci gaba da musa su. Haka idan wannan ne zagi, to a lallai wannan ba na tuba daga yinsa, kuma ina cigiyar wanda yake zai iya tabbatar da waɗannan abubuwa a tare da ma'aiki.
To wannan kenan, mu ɗan yi mabuɗin kunne kafin mu shiga gundaren bayanan da za mu. To kamar abu na farko yadda na faɗa, za mu yi godiya ne ga al'umman musulman duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda aka sani, bayan wancan zama da muka yi na 15 ga shi wannan wata, sati 2 da ya wuce, wato ta kai ta kawo ko abinci zan ci sai na kashe wayata, saboda kira ne yake shigowa every minute, every minute kira daga Kano, daga arewacin Najeriya, daga Najeriya gaba ɗaya, daga West Africa da Afirka da duk duniya gaba ɗaya. Sai da ta kai ta kawo ko abinci zan ci sai na ringa kashe waya. Kuma duk wanda ya kirawo, banda addu'a da fatan alkhairi da nuna jin daɗi da yanzu da aka fito daga duhu aka shiga cikin haske akan wannan dambarwa ta shi Malam Abdul Jabbar. To kusan ni wannan zaman ma makasudinsa shine akan wannan godiya, wanda addu'o'i da na ringa sha, fam miliyan taɓa sama wallahi ba za ta iya siya min ba. A kullum nakan karɓi waya 80, 90 a kullum, banda text messages da yake shigowa. Na ga ya zama wajibi a yi wannan zama domin a miƙa godiya da fatan alkhairi ga al'umman musulmai. Kamar yadda muka sani, dole mu yi wa al'umman musulman Najeriya godiya na jiha 36. Kusan a wancan zaman da muka yi, wasu jihohin ma ba a kirawo an yi godiya ba, an nuna farin ciki. Amma bayan zaman da muka yi na 15 ga watan nan, sai da ya zama na jiha 36 ta Najeriya, babu jiha ƙwaya ɗaya wacce mutane daban-daban daga kowace local gamma ba su kirawo sun nuna farin cikinsu, sun nuna murnarsu, sun nuna jin daɗinsu saboda fitowa da aka yi daga cikin duhu aka shiga cikin haske akan wannan dambarwa ta shi Malam Abdul. Da farko dole mu miƙa godiyanmu ga Gombawa, mutanen jihar Gombe, wanda kusan zan iya cewa a duk mutanen da kusan su kullum sai an kira daga Gombe, banda text messages, kullum sai kira ya zo daga Gombe. Saboda haka muna yi wa mutanen Gombe godiya, addu'o'i da suka ringa yi muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. To wannan daga jihar Gombe kenan. Haka jihar Nasarawa, Kebbi, Benue, Borno, Taraba, Sokoto, Kogi, Niger, Kwara, Adamawa, Yobe, Plateau, Bauchi, Zamfara, Kaduna, Katsina, Abuja, Jigawa, Lagos, Edo, Ekiti, Ogun, Ondo, Osun, Oyo, Delta, Bayelsa, Rivers, Akwa Ibom, Abia, Cross River, Ebonyi, Enugu, Anambra da kuma Imo. Kusan wannan jihohi 36 babu inda ba a kirawo an yi addu'a an yi godiya ba. Saboda haka ni a madadin kaina ina mika farin ciki na ga duk al'ummar da suke wayannan jihohi 36, irin addu'o'i da suka ringa yi, mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. To daga nan, daga ƙasashen Afirka su ma, wato kamar Niger Republic, wadda ita kamar gida ne ma, Benin Republic, Chad, Togo, Ghana, Cameroon, Sudan, Mali, Senegal, Morocco, South Africa, Libya, Algeria, Egypt, Liberia, Mauritania da kuma Kenya. Wayannan jihohin gaba ɗaya su ma babu inda ba a kirawo ba daga wayannan ƙasashe na West Africa. Banda wayannan iya wanda na iya ɗauka kenan. Da akwai ƙasar da za a kirawo ma mutum ba zai faɗi ƙasar ba, amma daga nambar za ka gane nambar ta ƙasar waje ce. To wayannan su ne ƙasashen Afirka wajen guda 17 wayanda na iya ɗauka wayanda suka kirawo. To daga nan idan muka fita daga Afirka, ƙasar Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Jordan, Iran, Iraq, Yemen, Oman, Bahrain, Turkey, wata jiha wai Izmir, Malaysia, Indonesia, Cyprus, Rasha, ita ma wata jiha wai Kazan, da Poland, ita ma wata jiha Warsaw, China da India. Wayannan su ma duk an kirawo, su ma iya wayanda na iya rubutawa kenan. Akwai da yawa wanda ban san daga wace ƙasar ba ne, amma zan ga dai alamar cewa daga ƙasar waje ne. To wayannan su ne wato kira da na ringa sha Daga ko'ina a faɗin duniya. Sai na ce lalle lallai wato dole abun nan da yake faruwa akan Abdul Jabbar, na ce lalle dole ya faru. Na ce da walakin gora a miya. Sai yanzu na sake fuskantar abubuwan. Na ce shi ashe Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara ba malamin jihar Kano ba ne, ba malamin Najeriya ba ne, ba malamin West Africa ba ne, ba malamin Afirka ba ne, ashe malami ne na duk duniya. Wannan lamarin ya bani mamaki. A ce daga ƙasar Rasha, wata jiha wai ita Kazan, an kira wani ana magana Abdul. Daga Taki, wata jiha wai Izmir, ita ma an kira wani ana magana akan Malam Abdul. Daga Poland, ƙasar Turai fa kenan, wata jiha wai Woso, an kira wani ana magana akan Malam Abdul. Na ce lallai lallai Malam Abdul ya taro match tun da ya bari duk duniya ta san shi, ya kuma zama malamin duk duniya. Na ce lallai dole wa'annan abubuwa gaskiya su ringa faruwa. Lallai dole wa'annan abubuwa su ringa faruwa. Tun da ya bari ya zama malamin duk duniya, daga kowace nahiya ana jin karatunsa, littattafansa sun shiga. Na ce a da walakin gora a miya. To saboda haka, kamar yadda na faɗa, Malam Abdul Jabbar gaskiya match ya taro. Ai da ƙarya da sharri da ƙage da ƙaharu da makirci da makida da ƙazafi da tuggu da kutungwila da kisisina, ai Malam Abdul Jabbar bai ji komai ba. Billahi allazi la ilaha illa wa, tunda ya bari ya zama malamin duk duniya, ya taro match. Wa'annan abubuwan da suke faruwa bai ji komai ba. Ai nan gaba sai ya zamana Malam Abdul Jabbar sai kaji an ce ɗan yankan kai ne, sai kaji an ce Malam Abdul Jabbar ɗan fashi ne, sai kaji an ce Malam Abdul Jabbar ɗan ta'adda ne, sai kaji an ce Malam Abdul Jabbar ɗan kidnapping ne, sai kaji an ce Malam Abdul Jabbar yana yanka jarirai yana shan jininsu, sai kaji an ce Malam Abdul Jabbar ya taɓa kisan kai, sai kaji an ce Malam Abdul Jabbar yana buga kuɗin jabu, sai kaji an ce Malam Abdul Jabbar ɗan 419 ne, sai kaji an ce Malam Abdul Jabbar matsafi ne, sai kaji an ce Malam Abdul Jabbar kwangila yake karɓowa daga ƙasashen waje. Tunda ya bari ya shahara, ita dama an ce in ka shahara you have to pay for it, dole sai ka biya. To duk wayannan abubuwan da suke faruwa, sai na ce ai kaɗan ma ya ji, tunda har ya bari ya shahara haka, duk duniya kowace nahiya an san shi. To wayannan abubuwa gaskiya dole su ringa faruwa. Kawai sai dai a ce Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amma kusan abubuwa kwam ya taro su, wanda ni gaskiya na gane haka. Sai da lamarin ma ni ya so ya bani tsoro. A ce a Poland, a Rasha, a Cyprus, a Indonesia. Wallahi jiya Asabar kenan, akwai wanda ya kira ni daga Malaysia. Dama ya kira wani ya ce in ba shi lokaci, na ba shi ƙarfe 2:30. Wallahi 2:30 na yi ya kirawo ni. Ga abinci an kawo min zanci, duk wanda suke tare da ni sun gani, sai da abincin ya salamce ma, wanda daga ƙarshe ban iya ci ba. Wallahi da ya kira ni 2:30, sai da aka tayar da sallar la'asar muna waya da shi. Kuma duk abin da ake magana a kai dai akan Abdul Jabbar. Sai da muka yi awa 1.5 cir daga Malaysia jiya, billahi lazi la ilaha illa huwa. To wannan sai ya sake ta sake fito min da abubuwa cewa a da walakin gora a miya, wayannan abubuwa dole su faru, wayannan abubuwa dole kuma su ci gaba da faruwa. Sai dai kawai a yi addu'a Allah ya kare, Allah ya kiyaye. To wannan shine abu na farko wanda ya shafi godiya ga al'umman musulman duniya ga baki ɗaya. To idan muka duba Abu na biyu, a wancan zaman na ce a bani shawara akan ɗariƙa da zan shiga ko ƙungiyar addinin Musulunci, wanda na ce da gaske nake, na ginda sharaɗai guda shida, wanda in dai an samu ƙungiyar da ta cika wannan sharaɗan, to in Allah ya yarda zan shiga. To tun daga 15 ga wannan watan, messages, text messages, SMS sun ta shigowa rututu rututu, wanda zama nake in ɗau biro da takarda, duk shawarar da aka bayar in rubuta, in ce to ga wannan ƙungiya kaza, mutum kaza ga inda suka ce na shiga, mutum kaza ga inda suka ce na shiga. To daga 15 ga wata, 16, 17, 18, 19 zuwa 20 ga wata, don har yanzu ban duba text message ba na 21 ga wata zuwa yau 29. Iya na wannan da na tattara, an sai da na cika full scope ta kai peji 8 da shawarwarin da aka bayar, wanda Allah cikin ikonsa wayannan shawarwari kusan waɗanda suka fi yawa dai kusan kashi 65 a shawarwarin da aka bani, usually an ce na zama na a ɗariƙatar islamiyya ta, wanda dama ɗariƙatar baristiya wannan ɗariƙa ce ta neman abinci. To bayan ɗariƙatar islamiyya da shawarwari suka fi yawa cewa lalle lalle na zauna, wato wacce ta samu ƙuri'a ta biyu ita ce Ƙadiriya Riyadul Janna, ita ta fi samun yawan ƙuri'u na biyu bayan ɗariƙatul islamiyya. Sai ɗariƙa ta uku ko ƙungiya ta uku wacce ta samu ƙuri'a mafi yawa ita ce Ƙadiriya Nasiriya. Sai ɗariƙa ta huɗu wacce ta samu ƙuri'u masu yawa ita ce Tijjaniya Original. Sai na biyar sai Shi'a. To a nan na yi mamaki wadda Shi'a ta samu ta zo na biyar a nan. Wato a duk waɗanda suke kirawo ni sai na fuskanci cewa idan ɗan Shi'a ya kirawo, minimum mintunan da muke da shi minti 30, wani mai 40, wani mai 45, wani mai minti 50. Suna ta mun bayani, suna ta kafa hujja da cewa lalle lalle duk waɗancan sharaɗan da na gindaya su fa ba a zargin su da ko ɗaya daga ciki. Wanda a wannan abubuwan ne ma wallahi na san ma meye Shi'a. A nan na san ma ashe ita ma Shi'a wai kala kala ce, ta kasu gida gida, Shi'a wace ce, Shi'a wace ce, ga su nan dai da yawa. To sai na yi mamaki yadda idan 'yan Shi'a sun bugo suke ɗaukar lokaci mai tsawo sai sun yi convincing ɗina cewa lalle wa'annan sharaɗan guda shida sun cika su. To a nan shi yasa sai ta zo ta biyar bayan Tijjaniya Original. Shi'a ita ta zo ta biyar a samun ƙuri'u. Sai na shida, 'yan Ƙur'aniyun, su ma sun bugo da yawa cewa ai duk a watsar da wayannan ƙungiyoyin, su ma su ringa dai faɗa hujjojinsu dai da sauransu. To sai na bakwai. To daga nan na shida ba a dai samu ƙuri'a ba. Daga na bakwai akwai ɗari Ƙadiriya Ƙaribu, ita gaskiya zero ta samu, ba a bani shawara in shiga Ƙadiriya Ƙaribu ba. Izala Wahabiya ita ma zero. Izala Salafiya zero. Tijjaniya Faira zero. Tijjaniya Haƙiƙa zero. To wannan shine sakamako da na samu na shawarwari da na ce a bani na ɗariƙar da ya kamata na shiga. Kamar yadda na faɗa, ƙuri'ar da tafi yawa dai an bani shawara ne zama na a ɗariƙatul islamiyya ta, kada na shiga kowace ƙungiya, wanda ka hujjojin da wasu suka ringa bayarwa da a ce ni ɗan wata ƙungiya ne, wannan jawaban da na zo nake yi mutane ma ba za su gamsu ba, ba za kuma su karɓa ba. Kasancewa ta bana cikin kowace ƙungiya shi yasa mutane suka yadda da abubuwan da na faɗa, mutane suka fita daga cikin duhu suka shiga haske. To wannan shine abu na biyu sakamakon shawara da na ce a bani na shiga ita ainihin ɗariƙa ko wata ƙungiyar addinin Musulunci. Kamar yadda na faɗa, ɗariƙatul islamiyya ita ta zo na ɗaya, Sai Ɗariƙatul Ƙadiriya Riyadul Janna ta biyu, sai Ɗariƙatul Ƙadiriya Nasiriya ta zo na uku, sai Ɗariƙatul Tijjaniya Original ta zo na huɗu, sai Shi'a ta zo na biyar, sai Kur'aniyun ta zo na shida, sai Ƙadiriya Ƙaribu ta samu 0, Izala Wahabiya ta samu 0, Izala Salafiya ta samu 0, Tijjaniya Faira ta samu 0, Tijjaniya Hakika ta samu 0. Amma ban sani ba, tunda result ɗin daga 15 ga wata zuwa 20 ga wata na tattara, ban sani ba, maybe daga 21 zuwa 29 ko zuwa 30, idan na sake bi, maybe Ƙadiriya Ƙaribu za su samu ƙuri'a da kuma sauran wanda suka sassamu ƙuri'u. Wanda in Allah ya da zan ci gaba da bin abubuwan da mu gani ko za a samu ƙuri'a, ko za a samu ɗariƙa ko ƙungiyar da za ta rinjayi ta Islamiyya. To wannan kenan. To sai abu na uku, maganar Baba Impossible na gudanar da shi a gaban kotu, a ina aka kwana? Jama'a suna ta waya su ji cewa a ina aka kwana maganar Baba Impossible. Saboda haka, kamar yadda aka sani, wato 'yan uwa da abokan arziki da maƙota, wanda abu har ya kai ga iyaye, duk sun yi magana, sun sa baki kan cewa maganar gurfanar da Baba Impossible a gaban kotu a batta kawai, tunda ya wannan magana ta farko bai ƙara yi ba har zuwa yau, cewa tunda ya yi shiru, ya ja bakinsa ya shiru, mai ya gane gaskiya ne ya yi shiru, to ba sai an gurfanar da shi a kotu ba, a ƙyale shi. To an ta ba da shawarwari, an ta yi kiranye-kiranye cewa kawai a ban maganar, a ƙyale shi. To na yadda, amma na ce rataye maganar zan. Kamar yadda aka sani, don complain, shi direct criminal complaint, sati 2 da ya wuce ma already an riga an rubuta shi, wanda sakamakon kiranye-kiranyen da ake yi dole ya sa na ce bari mu dakata. Kamar yadda gashi already na ce an rubuta, yadda complaint ɗin ya nuna caption ɗinsa, misali gashi an fara da "Salutation, Your Worship, direct criminal complaint brought pursuant to section 106 of Administration of Criminal Justice Law 2019 of Kano State against Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible in relation to defamation of character contrary to section 391 sub 1 and injurious falsehood contrary to section 393 sub 1 of the Penal Code Law of Kano State." To wannan shine caption na complaint ɗin. To amma za a rataye shi kamar yadda na faɗa, in ya sake wata magana ko ya fito ya wani abu wanda ba daidai ba, date kawai za mu canza, zai ji sammaci. Kasancewar iyaye da manyan mutane duk sun sa baki cewa a ban maganar, a ƙyale, tun da ya shiru, ya ja girmansa, ya shiru, ya bai ƙara wata magana ba, a bar magana. Amma complain gashi dai a rubuce. In akwai buƙatar, kawai date kawai za mu canja, mu je mu maka shi a gaban kotu. To wannan shine abin da ya shafi issue na kai Baba Impossible kotu. To kamar yadda na faɗa, dama abu shida za mu yi magana a kai, yanzu mun yi akan guda uku. Yanzu za mu tsaya a nan, za mu shiga zama na biyu inda za mu duba yadda fasalin littafi ya canza. Za mu duba da abin da ya faru a kotu ranar 18 ga watan 8 shekara ta 2021, da kuma mai zai iya faruwa a zama na gaba na ranar 2 ga watan 9 shekara ta 2021, shine ranar Alhamis mai zuwa kenan. Sannan za mu ga shawara ga Attorney General and Commissioner for Justice of Kano State Da shi Malam Abdul Jabbar da kuma mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. To, za mu tsaya a nan, za mu shiga zama na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.